Ga munan kuna ganin mu, walillahi alhamdu, ba ruwanmu da wane, ba ruwanmu da wane, amma muna jin daɗin mu a rayuwa. Kuma muna gode wa Allah da abin da Allah ya bamu, abin da Allah ya bamu ya ishe mu. Kuma kana ganin mu a rayuwar nan ba abin da muka rasa, mun roƙi Ubangijinmu, Ubangijinmu ya bamu. Kai ka je kana ta roƙon wani kuma har yanzu baka samu ba. Duk abin da kaga ka samu wallahi ba shi ya sa baki ba, Allah ne ya baka. Inda sai ya sa baki da mu ba mu samu kokobo ba. Ba ruwan Allah da shi wallahi. Ka riƙe Allah kaɗai shine ma'anar illallah. Jama'a muna fahimta? Wannan la ilaha illallah, bari mu faɗi kaɗan daga cikin falalolinta ya zama mana da shi ne za mu cika. Wallahi duk wanda ya mutu da wannan kalma, na rantse muku da wanda raina yake hannunsa, zai shiga aljanna. Kar ka yi wasa da wannan karatun don Allah, wannan sirrin shiga aljannan ka kenan wannan karatun. Wannan karatun la ilaha illallah wallahi shine sirrin shiga aljannan ka. Kar ka ɗauki wani abu, duk abin da zaka ɗauka bayan wannan ya zama mai rakiya wa wannan ne, amma duk abin da ya saba wannan wallahi ba zai kai ka aljanna ba. Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a cikin hadisin Utban ibn Malik a cikin Sahihu Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah harrama ala nari man qala la ilaha illallah yabtaghi bidhalika wajha Allah. Yace Allah ya haramta wuta kar ta taba masa naman duk wanda ya faɗi la ilaha illallah yana neman yardar Allah da ita. Allah ya haramta wa wuta kar ta taba naman wannan mutum. Kana da wani garanti da zai sa ka samu wannan in ba la ilaha illallah ba? Wannan kalma ita ce kalmar da idan ka zo fita a duniya ka faɗe ta har cikin zuciyarka, wallahi za ka shiga aljanna. Hadisi ne a cikin Sahihu Muslim daga Abu Huraira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lakkinu mautakum la ilaha illallah. Ku rinka koya wa wanda za su mutu cikin mutanen ku, ku rinka ce ka ce la ilaha illallah, ku koya musu su samu su faɗa. Fa innahu man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah inda al-maut dakhala aljanna. Domin duk wanda la ilaha illallah ce ta zama ƙarshen abin da ya faɗa a lokacin da zai mutu sai ya shiga aljanna. Akwai garanti da ya wuce maka la ilaha illallah? Wannan kalmar ta la ilaha illallah ita ce akan ta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk mutumin da ya faɗe ta ya mutu a kanta sai ya shiga aljanna ko menene yake yi. Hadisi ya tabbata a cikin Sunanu Tirmidhi kuma Albani ya inganta shi daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a ranar kiyama za a zo da wani mutum ya aikata laifi, ya tafkata asa, ya yi zunubai kala-kala. Kai ma mai laifi ne, ni ma mai laifi ne. Sirrinmu na tsira a wurin Allah wallahi shine kawai la ilaha illallah. Dukkanmu da laifin da muke tara wannan la ilaha illallah mu riƙe ta da kyau, wallahi za mu shiga aljanna ba da wasa ba ne. Daga bakin da baya ƙarya shi ya faɗi wannan. Ya ce wani mutum zai zo gaban Allah ranar kiyama sai a zo da shi bitis in wa tis'ina sijillan, za a zo mishi da fayil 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 guda 99, dukkan su laifi ne a ciki, tun daga farko har zuwa ƙarshe zunubai ne. Ai duk zunubi muke ta yi, innakum tukhti'una bil laili wan nahar, muna laifi da rana, muna laifi da daddare, muna yi da harshe, muna yi da hannu, muna yi da gaɓoɓi, muna yi da kafa, muna yi da komi. Waɗannan zunuban da muke tarawa duk ana ta rubuta su. Idan ka cika su gaba ɗaya sai aka je gaban Allah sai a kawo, sai Allah ce ku ajiye shi a gefen, aka kawo sai a ɗora su akan skeli sai su yi nauyi. Sai Allah ya ce kai me ka zo da shi? Ya ce ni ban zo da komi ba. Wannan nawaye? Ya ce nawa ne. Har zalamaka katabati, wanda suke rubutu mala'ikuna, ko dai akwai abin da suka sani wanda ba kai kai bai ce wallahi duk daidai ne, ba abin da aka ce nayi kuma wallahi ban da gaske ne nayi. Sai shiru yana kallo kawai, yana jiran ikon Allah. Sai Allah ce to akwai wani abin da ka zo da shi? Je tuno shi bai zo da komai ba fa. Yanzu don Allah mu bamu da dan wani abu, muna da shi. To shi wannan mutum fa zai zo bai da komi. Sai Allah ce a akwai wani abu, ni ba a zalunci a wurina, komin ƙarancin abin da ka zo da shi za a zo da shi. Ka zo da la ilaha illallah, ai akwai la ilaha illallah. Ya tabkata asa amma me la ilaha illallah sannan gaske ne, clean one, pure one.
Sai a kawo la ilaha illallah a ID card kawai, file 99, ina za su iya da ID card? ID card fa. Aka kawo ID card, waɗannan an ɗora su sun yi nauyi, ana ɗora wannan ID card ɗin saboda girman la ilaha illallah, wallahi sai waɗannan takaddun duk su watse, la ilaha illallah sai ta yi sama. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya. Duk wanda kuma ma'auninsa ya nauyi yayi sama, shikenan sai Allah ya ce shikenan nauyinka yayi sama, je ka aljanna. Laifuffukan ba a ce la ilaha illallah ta haɗiye su. Wannan shine amfanin. Yanzu kai wasa da la ilaha illallah.